Da manzo Allah ya faɗi wannan, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala da ke cikin suratu abin nan cikin wa idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Ma'ana idan ka hango waɗannan yara da cikin aljanna da suke kai kawo ga yan aljanna, za ka yi tsammanin lu'lu'u ne wanda aka watsa shi haka, aka daidaita shi ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, kowa na cikin hidimar da ba irin ta ɗan uwansa yake yi ba. Yan aljanna suna da darajoji daban-daban gwargwadon abin da ke cikin zukatan mutane na imani da ikhlasi. Hadisi ya tabbatar ga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yan aljanna za su iya hango waɗanda suke cikin gidajensu ko ɗakunansu a sama da su, kama ta tara aunal kawkabar durriyal ghabir fil ufuqi, kamar yadda kuke hango tauraro mai haske wanda ya riga ya nutsa a can sararin samaniya. Ma'ana matsayin da ke tsakanin wani ɗan aljannan da ɗaya ɗan uwansa da ke sama da shi a benen sama, kamar matsayin da ke tsakanin mu na ƙasa da tauraron da ke sararin samaniya.